Ana azabtar da shi idan iyalansa su ne masa kuka bayan ya mutu. Wannan zancen waye? Abdullahi dan Umar.
Na'am.
Aka ambaci wannan ibarar a gaban waye?
Aisha
Yar manzan, matar manzan Allah. Aka ce ga abin da Abdullahi dan Umar ya ce, me zaki ce ya matan manzan Allah? Faqalat, sai take cewa rahimallahu aba Abdurrahman. Ta ce Allah ya ma baban Abu Abdurrahman rahama, wato Abdullahi dan Umar, lokacin ma kaga kenan ya rasu. Allah ya mushi rahama. Ta ce sami a shay'an falam yahfazu, ya ja abu amma bai kiyaye me ake nufi da haka ba.
Bai shi yadda ya kamata ba.
Eh, bai ba yanda ya nakalto ma'anar.
Akwai matsala.
Ba haka take ba.
An samu faɗuwar wani
Ahsantum, akwai mushkila a cikin nakaltowarsa, ma'anan ba haka ake nufi ba. Sai ta bashi asalin yanda abin ya faru. Ta ce innama marrat ala rasulillahi sallallahu alaihi wa ali janazatu yahudiyin. Janazar wani ba yahude ne aka zo wucewa da ita a gaban manzan Allah.
Sallallahu
Za su wuce da ita inda ake birnewa Yahudawa. Wa hum yabkuna alaihi, Yahudawan suna kuka akan janazar su.
Kan wannan mamacin.
Wannan mamacin nasu da ya mutu za su kai shi kabarin su, suna kuka.
Suka zo suka wuce ta gaban manzon Allah.
Eh, suka wuce ta wurin manzan Allah, yana suka gita ta gaban shi, za su je su kai gawan dan uwansu, suna kuka.
Na'am.
Faqal, sai manzan Allah ya ce sallallahu alaihi wa ali, antum tabukuna, ku kuna ta kuka. Yana gaya masu mutanen, in ma ya gaya musu mubasharatan sun ji, ko kuma yana gaya masu su Aisha matar shi da suke gaba da su Umar Da su Abdullahi dan Umar a gabansa, ya ce kuna kuka wa innahu la yu'azzab, alhalin ana azabtar da shi yanzu haka, saboda ya mutu ba akan fidira ta addinin musulunci ba.
kuma sauran sahabbai.
Shine asalin maganar. Amma kawai aka ɗauke shi cin mamaci ana azabtar da shi idan iyalansa sun yi masa kuka.
Wato azabtar wanda ake mamacin ba wai saboda kukansu ba ne, saboda kasancewar shi ya mutu ne ba akan turba na addinin musulunci ba.
Ya mutu yana kafiri. Eh, ya mutu yana kafiri, ma'ana kukanku da kuke mishi bai da amfani a kansa, saboda ana yanzu haka azabtar da shi ake, saboda ya mutu ba musulmi ba. Shine asalin ruwayan a Sahihu Muslim.
Wato sai aka bauɗe ta, mata aka mata buga buga.
Sai aka bauɗe abin ko aka ce maka wai Ahsantum, aka ce kawai wai ai abin da yake faruwa shine duk wanda iyalan wani ya mutu iyalansa suke masa kuka zai samu azaba. Wannan kaga kaɗan daga cikin ruwayoyi kenan da suke nuni akan halascin yin kuka. Kai, yin kukan ma sunna ne, domin manzon Allah ya ba da dama a yi. Rashin yin sa ma shine ma saba ma sunna, ba wai yin sa ba.
Sunna na manzon Allah sallallahu Tunda har kun ce sunna ita ce abin da manzo qaular rasul wa fi'luhu wa taqriru.
Aw fi'lu aw taqriru. To yanzu qauluhu ne.
Kuma ambata mana cewa ya Me su
Yace akan Hamza ba la bawaki da wa mai mishi kuka.
Shi kuma akan Ja'far.
Sannan kuma akan Jafar yake cewa fal yabkil bawaki, ya ba da umarni.
Kuma gashi ma a can yayi kuka.
Sannan a fi'iluhu kuma yayi akan akan ɗansa.
ɗansa Ibrahim.
An fahimce ni ko? To me ya rage? Yayi da kansa kuma yayi umarni da ayi.
Magana ta ƙare.
Da haka kaga kawai da dalili ka ce ba za a yi kuka ba, baka da hujja.
Baka da hujja. Na'am. To Allah gafarta malam, wani zai cewa to ai me yasa ba za ka fawwala komai ka bar wa Allah ba, tunda Allah nan dai da ya samar mu da wannan ba dan uwan naka rayuwa shine kuma ya karɓe shi. Wannan kukan ma naka kila masu wasu ce ba kwa ganin su ce wai nau'i ne na bijire ma abin da Allah ta'ala ya riga ya hukunta ko ya kaddara.
Wannan kaga rashin fahimta kenan. Idan da mutum ya fahimta kuka daban, hukuncin Allah daban. Shi kukanka kana yi ne alamul firaq, raɗaɗi ne na rabuwa, wal huzn da bakin ciki na rabuwa, bai da alaka da kadar Ubangiji kamun sallama.
Wato Ba wai kamar kana yi ba ne domin ka tuhumi ka ce ɗauke wani, me yasa kai ka
Don Allah, yawwa, me yasa ya karɓar maka To kama yi ba yi mu da mu ce masa ba kama yi, ka ce me yasa ya karɓa, zai dawo da shi ne?
In kai ma ka kafirta.
A walan ma mutum ma yayi, idan mutum yayi Allah zai dawo da shi?
A'a, ba zai dawo da shi ba.
Ɗaya kenan. Sannan na biyu, shi ma tana nan zuwa kan shi.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni ko? Dan haka kuka daban, kudura Allah ba za ka zo ka canza mishi abin shi ba. Dama ya riga ya kaddara cewa mene, kowa zai mutu, kullu man alaiha fan. Wannan alkawari ne na Ubangiji. To amma mene, tunda mu ya ba mu zuciya a difa da tausayi, dole mu tausaya mu wanda ya mutu, muna shauƙin sa. Ta yaya za ka yi ka hana ni kuka akan mahaifina na rabu da shi? Ba Ubangiji nake tuhuma me yasa nake kuka ba, ina kukan damuwar rabuwa da mahaifina ne, ina tuno rayuwata da shi. Kuma wannan ɗabi'a ce, kai yanzu a rayuwarka ko mutum bai mutu ba, shin in kai kai zamantakewa da mutum ka shaƙu da shi ko kuma ya ci amanar ka, haka nan ka zauna sai ka fara kuka.
Kana jin raɗaɗin
Kana jin raɗaɗin abin. To wannan ko sai zama ba amanar ka ya ci ba, Kun yi zaman lafiya da shi, ka ga alkhairai tare da shi, baka ga sharri tare da shi ba. Ya rasu kuma sai ka ƙi mashi kuka?
Kuma lokaci, malam gafata malam, idan abu na damuwa ko na musiba ya samu mutum, bai samun sauƙi sai wannan hawayen ya fita.
Sai ya yi kukan. Sai ya yi. So da Allah, dariya kake so mu yi? In ya mutu sai mu zo mu ta kyakkyata dariya, aka ce me yasa kuke dariya, sai mu ce to ai an ce na ana azabtar da mamaci yana kuka. Wannan ya sa mu cikin majanin kenan.
Bari mu mai dariya saboda kare ya
Saboda ka a ringa azabtar da shi.
Wala Allah ko aka yi dariyan sai ya zama na ko dariyan ne za ta samu a mai rahama.
To ka gani, dan haka wannan daban, wancan daban.
Ba su da alaƙa da juna.
Kuka ga mamaci daban, al'amarin Ubangiji daban. Janibi ɗaya mun sallama wa Ubangiji dama cewa mene, duk za mu mutu. Da haka ma muke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za mu daga Allah muke kuma za mu koma gare shi.
Shi yasa ma a farko ake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan musallam a gurin mu, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram.
Wa inna
An gama. Ta janibi ɗaya kuma muna kukan rabuwa da masoyan mu. Wannan shine abin da yake akan wannan tambaya da naka, wannan daban, wannan daban.
Ahsantu malam gafarta malam, muna godiya, Allah subhanahu wataala ya saka alkhairi.
Eh.
Malam gafarta malam, gashi kun koro bayani kuma lokaci ya muna halinsa, sai dai ba mu sani ba ko a cikin waɗannan lokutan da suka ragowa ko kuna da wani sako da za ku isar da shi zuwa ga al'umma.
To sako dai shine kullum abin da muke faɗa, in ana so a gane addini ko mai masumi ya faɗa ka gane shi yadda yake, to ka koma ga zantuntukan masumi. Masuman nan ko shine daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa Imam al-Hujja ajalallahu farajahu, shi mutum 14 ne. A wurin su Allah ya ba mu addini, amanan addininsa. Farko ya ba mu manzon Allah amanan addininsa da zai tafi, ya ce shi kuma ya danka musu. Al-khulafa wa min ba'di isna ashara, ya ka ya damƙa musu. Da haka in kana so ka ringa gane irin wannan bayanan, can ina yayi kaza, can ina yayi kaza, ka tambayi masumi.
Wato wannan cece ku can ma shi kanshi natija ce ta rashin biyayya ga waɗancan bayan Allah.
Eh, ta rashin bin su, kamar yadda muka faɗa wani alƙa, rashin natija ne na rashin bin su. An ban maka sagalai ni kitabullah wa itarti, littafin Allah da yayinsa. To in ka bi zaka ga duk irin wannan abubuwa din zaka gane. Ba kowane abu ba ne zaka gani sai a ce maka kuma wai haramun ne, babu kyau.
Ahsantu.
Ina fata an gane, wannan shine a takaici.
Na'am, ahsantu malam gafarta malam, mun gode, Allah ta'ala saka da alkhairi. Wannan gurin muka zo ƙarshen wannan zama namu tare da su malam. Allah subhanahu wataala ya sa mu amfana da abin da muka ji. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.